Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan bidiyon. Yau ita ce rana ta huɗu a wannan challenge ɗin da muka ɗauka na sati guda kullum za a ringa saka bidiyo mai amfani. Alhamdulillah, Allah Ubangiji yana taimakon mu, muna ƙara kawo bidiyo. Idan wannan ne ya kasance farkon ganin bidiyon wannan challenge ɗin naka mu, to ka bi videos na baya domin mun sako abubuwa masu amfani wanda za su taimake ka a rayuwa, sannan kuma da business, sannan kuma da yanda idan kana so ka fara kasuwanci duka za ka fara. Jiya mun ɗauko bayani akan yanda za ka samu kuɗi da TikTok da kuma Instagram. Yau insha Allahu za mu ci gaba. Idan baka kalli bidiyon jiya ba, yana yau zai zama maka kamar baka san komai ba. Ka je ka kalli na jiya, sannan kuma sai ka zo ka ci gaba da na yau. Insha Allahu da haka ne zaka fa'idantu, sannan ka san me kuma ake yi. Sannan abu na biyu shine ka daure ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, domin idan ka tsallake wani gurin hakan ba zai baka dama ka je ka fara ba, sannan kuma ka gwada har ka samu kuɗin da aka ce ana samu. Sai dai daga baya kai ta kalla, kai ta asarar data, kuma baka samu abin da ake faɗa ba, wanda ba ma fatan haka. Abin da muke so, duk abin da ka saurara, ka ƙoƙari ka riƙe, sannan kuma ka ɗabbaka, ma'ana ka aikata shi. Jiya mun fara bayani akan yadda aka samu kuɗi a TikTok sannan kuma da Instagram. Yau zan ci gaba da ɗorawa. To jiya na yi bayani ne kawai yadda process ɗin yake, yadda hanyar take, amma yau zan nuna ko kuma yau zan ci gaba da bayani akan yadda aka samu kuɗi. Akwai videos ɗin da za mu zo za mu ringa yin practical akan yadda za ka yi waɗannan abubuwan. To yau me za a yi? Abin da za mu yi bayani yau shine step na samun wannan kuɗin naka a TikTok sannan da Instagram. Abu na farko shine zamana cewa kana da niche, ma'ana kana da wani ɓangare. Me kake yi? Wane ɓangare kake so abin da product na farko kana da, ya kamata ka kasance kana da niche, sannan kuma kana da product ɗin da kake so ka siyar, sannan kuma da content, ma'ana videos ɗin ko kuma post ɗin da za ka ringa ɗora. Na farko za ka fara zaɓen niche. Akan me kake so ka ringa yin videos ɗinka, akan me kake so kai, wani irin kaya kake so ka siyar. Zai iya zama fashion niche, ma'ana niche, ma'ana ɓangaren da ake siyar da kayayyaki na kayan sawa. Misali, idan a Kano kake, ka sani cewa idan ka je kasuwar Kwari kaya ake sayarwa na sawa, idan ka je kasuwar Singa kaya ake sayarwa na abinci, in ka je Abbatuwa kaya nama ake sayarwa. To irin wannan niche ɗin zaka zaɓa, kai me kake so ka yi. To idan ka zaɓi misali fashion niche, ka ce eh, ni wannan niche ɗin na kaya zan siya, to sai ka zauna ka ga su wane ne audience ɗinka, ma'ana su wane ne suke son kayan da zan ringa siyarwa. To za ka ce misali idan mace ce ke, za ki iya cewa eh, mata ne 'yan shekara da shekara 17 zuwa shekara misali 45, ko kuma maza ne daga shekara 15 zuwa shekara 55. Kai ka san su, inda kai daman kai za ka tsaya kai bincike akan niche ɗin, su waye suke son irin abin da kake yi. To na ɗaya kenan, ka samu niche, sannan kuma sai ka je ka yi research on audience ɗinka, su wane ne mutanenka, shekarunsu nawa, maza ne, 'yan wane gari ne, yan wane ina ne locations ɗinsu, me suke so, menene yake burge su. Duka wannan ta yaya za ka yi binciken nan? Za ka je ka ringa duba post ɗin da suke yawan yi, ko kuma ka je ka ringa comment, ka je ka duba comment irin mutanen da suke yin abin da kake so ka fara. Za ka iya zuwa ka duba a YouTube ko kuma Facebook groups ko kuma Instagram ɗin, duka za ka ga a nan za ka gane me waɗannan mutanen suke so. Na farko kenan. To na biyu shine sai ka samu product ɗin. Ya za a ka samu product ɗin inda already kana da niche? To za ka iya zuwa kasuwa ko kuma wani, na san dole yanzu yanda kowa ya koma kasuwan nan, to dole ka san wani wanda yake siyar da irin abin da kake so, shi yasa har abin ma ya baka sha'awa. Sai ka je ka same shi kuyi akan yarjejeniya. Na yi videos a kai, shine ake ce ma affiliate marketing. To wane zan ringa kawo maka kaya ina siyar maka, idan na siyar nawa zaka bani? Gashi kaza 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 zaka bani. To shikenan, kun yarjejeniya da shi. Sai ka je sai ka ringa yin content, ka ringa yin post a Instagram da TikTok. Wani irin post za ka ringa yi? Kaga TikTok platform ne, ma'ana application ne na manhaja ce ta videos. To sai ka je ka ringa yin videos irin abubuwan da mutanen nan inda already ka san riga ka san su, sai ka ringa zuwa ka ringa yin videos akan abin da suke so. Me suke so? Suna son gayu, suna so su yi kyau, suna so su yi kaza. To sai ka ringa yin video ka ce ga yanda za ka saka hula ta yi ma kyau, ga yanda za ka saka takalmi ya yi ma kyau, ga yanda kaya za ka saka, wannan kala idan ka saka da wannan zai ma kyau. Idan ka to sai ka ɗan ringa yi da wasa, ka ɗan ringa kawo raha, ka ɗan ringa kawo abubuwan da zai saka su su ringa jin daɗi, su ringa tsayawa da content ɗinka. A ƙarshe sai ka ringa cewa to ga kayan mu nan, idan kana so ka samu kamar misali set ɗin nan wanda zai maka kyau, ko ina ka je za a ɗauka kayi kaza kayi kaza, amma arha, ga kayan mu nan. A farko za ka fara yin content ɗin da zai ba su sha'awa, a ƙarshe kuma sai ka ba su product ɗinka domin su siya. Kowanne abin da mutanen mu suke kasa ganewa shine duk post ɗin nan, kaga duk bidiyon nan da nake yi a YouTube, ina da manufa, akwai manufar da nake so na cimma, shi yasa nake yi. To kai ma duk abin da zai kasance zaka saka a social media, ko.
Ko bidiyo ne ko me, zama na cewa akwai wata manufa ta ƙarshe da kake so ka cimma. Misali, ni ina so na building community, ina so mutane da dama su san ni, ina so mutane da dama su san abin da nake yi, ina so da mutane da dama su amfana da abin da nake faɗa. Wannan ita ce manufata. To kai ma sai ka ce manufata shine ina so mutane su gane cewa ni ƙwararre ne a harkar fashion ɗin nan. Na san yadda ake yin kwalliya, maza su saka kaya yayi musu kyau, na san yadda mata suke yin kaza. To idan mace ce, to wannan kana so mutane su san ka ƙwararre ne a wannan. Ina so mutane su san ina siyar da abu kaza. Ina so mutane, a ƙarshe manufanmu ita ce mutane su sayi kayanka. Idan har kana yin haka, to insha Allahu za ka samu kuɗi da TikTok. Sannan kuma idan ya kasance misali ka yi building community ɗinka ko da baka siyar ba, hanya ta farko kenan. To ta biyu kuma za ka iya cewa to ni yanzu ban da wanda zai siyan min da kaya, ban da wanda zai bani kayan mu yarjejeniya. Kar ka damu, ka je ka ringa posting content. Dalilin da yasa na kawo TikTok, TikTok yanzu platform ne wanda aka yi shi yanzu, kuma idan kana yin content mai daɗi wanda mutane suke so, za ka ga yanzun nan za ka samu followers da dama. Kuma abin alfahari shine, abin daɗi ma shine, ba iya 'yan Najeriya ba, za ka iya samun Afirka sannan da Europe ma duka za ka iya samu. Daga nan kuma sai ka zama abin da ake ce ma influencer. Wannan brand ne, babban shago ne, suna siyar da kayan su. Sai ka ringa zuwa ka ringa yi musu talla, ku yi da su, su ringa biyan ka albashi, ko kuma duk bidiyon da za ka yi su ringa biyan ka. Wannan shine. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Amma kafin na gama, ina so na san cewa mutane suna so na kawo video practical, ma'ana yanda za ka ringa yin, yanda aka ringa samun ideas, ma'ana yanda aka ringa tunanin me za ka ringa posting a TikTok, yanda za ka yi editing videos TikTok ɗin, yanda za ka yi posting, yanda idan baka so ka fito a camera kamar yanda nake, yanda za ka yi, ko kuma idan baka da kayan aikin diyan da za ka yi. Idan kana so ka yi commenting da muna so bidiyon TikTok insha Allah, ko da ba yanzu ba, ban yi alƙawari yanzu ba, amma insha Allah idan na samu comment ɗin da nake so, insha Allah zan yi, ko ba nan ba da daɗewa ba insha Allah. Ka daure ka danna subscribe, sannan ka like wannan bidiyon, ka sharing. Assalamu alaikum.